Assalamu alaikum, sunana Amira Nabara daga Manyan Gobe TV. Kuna tare da ni a cikin shirinmu na rayuwar mu a yau. Ina tare da abokiyan aiki na.
Sunana Habiba Kyana. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin rayuwar mu a yau. Rayuwar mu a yau shiri ne da ya kumshi komai da ke cikin rayuwar mu. A yau mun ɗauko wani topic daga ciki mai suna sirrin soyayya. Me ma ake nufi da soyayya, Amira, kafin mu je kai tsaye cikin shirin?
To, soyayya wata dai abu ce wanda kana so ana son ka ba, tunda mu ma iyayenmu mun tashi banga suna yi, kuma sanadiyar soyayya ce har ga muna a duniya muna rayuwa. Ni dai na tashi gidanmu na ga ana soyayya.
O, kin tashi kin ga ana soyayya?
A to, na tashi ni ne na san babanmu yana mamanmu soyayya. To ba gashi nan ba gani. Soyayya ta kawo ni. Ke ba?
Ni ma soyayya ta kawo ni.
A'a, to gashi nan.
To wani matsaloli ne muke samu daga wurin maza haka, ko in ce maza ke samu wurin matansu?
Matsaloli shine yanzu maza ba su ba ma matansu kuɗi. Sai ki ga namiji kafin ya aure mace yar gayu kyakkyawa tana da aji, amma da ta yi aure ki ga ta koma ya subhanallah. Ko ta lalace.
Ta jike zaki.
Ta lalace ma in gaya maki ta yi kwandon. Amma sai kaga suna iya ba ma maza 'yan matan waje kuɗi, kaga namiji yana iya tura ma mace budurwar shi kuɗi amma bai iya ba ma matar shi.
To me ke sa mazan ke tura mata irin matan waje kuɗin, ba su ba matayensu na gida?
To wasu sai su ce matayensu ba su gyara, to kuma mata ai gyara yana fara ne daga kuɗi ko? Mace ba ta da kuɗi ka aure ta.
Ta baki kuɗin ba ai ba za ki iya gyaran ba.
Ta ina to mi ke sai da kila ma wata bata da wata sana'a ta kamammiya wadda za a ce tana yi. Ta ina za ta fara?
Ta ina fa za ta fara?
To kin gani ya ga mace ta lalace, shi kuma namiji sai ya fara bin wata.
Ya gani.
Da ya ga mace ta tura mata kuɗi. Kuma su abin da mata ba su fara tunani, su fara bincika ya ta cikin gidan take.
Kafin tana ma
Kafin ki shiga ai in dai namiji ya yi ma mace irin haka, to ke ma in ya aure ki haka zai mai da ke. To kin gani babu wata mahita, komi ya lalace. To ke ana ki shawara. Wata shawara zaki ba su?
Gaskiya ni shawarar da zan ba su, mata su tambaye mazajen kuɗi su ba su. Shine kawai shawarar da zan ba su.
Imana wallahi su ba su kuɗi, to ba auren ta yi ba da ya je ka ɗaura musu aure he da shaidu suka tsaya. Cin ta shan sutura komi yana tare
Kuma kafin ya aure ta ta aure ta ya ganta tsab, babanta ba abin da bai mata. Cinta, suturar ta, turaren ta, manta.
Komi.
Komai yana mata, amma shi da ya auro ta tun fa daga lefe wasu wallahi ba su ƙara komai.
Ni wallahi na saboda akwai wata da na sani, ni kaina amma wadda na sani wallahi tun da mijinta da ya tashi aurenta akwatuna ya mata masu uban yawa, amma yanzu shiru.
Tun daga Ba komai.
Ba komi, ta lalace na gaya maki, ta yi kwandem. In kin ji ana mace ta lalace to haka take. Sai a haɗa su da wasu 'yan iskan mai wanda ba su wuce 500, 400 wanda ake saidawa kasuwa da na ba a siya musu wanda za ga fata na glowing, to ba su ake amfani da su ba.
Iya sai mata mai tsada.
Ina magana?
Ba magana.
Ina magana?
Babu.
Ba dole namiji ya nemi wata ba.
Dole
Bai ba ta kuɗin ba da za ta gyara kanta. Kin ga ba wani amfani. To su 'yan matan me ya kamata su fara tunani?
Gaskiya su fara diba ta gidan kafin ma su soyayya da mutum.
Ai in kin san ma kina da saurayi ko miji wanda yake tunanin zaki aura, kin san yana da mata, ki fara bincikawa ce ita ta cikin gidan ya take.
Kafin su shiga Ya take, shi ne yake
Kin yana ma tura mata kuɗi, ki fara tunanin ita mata shi yaya take a cikin gidan.
Yana ba ta yake ba ta waje.
Yana ba ta Ƙarshen ke ma in ya baki da ya kake cikin gida aje ki shi
Kenan kenan kin tashi ta ba kun zama ɗaya.
Ce Daga zai ƙara bin wata, tunda shi namiji ai bai ba a raba namiji da Ba a raba.
Kun zama ɗaya da ita. A ba a raba. Kalle kalle da
Ko namiji yana da mata huɗu, wallahi yana da wasu 'yan mata.
Yo ai dole ne, abin kamar ya zama ruwan dare.
Ya lalace
Ya lalace. Komai in gaya miki kawai ki ga maza su burin su ga wacce a waccan ai ta haɗu.
Ya gayu ce.
Gayu ce.
Haka.
Amma me kun su haɗa matansu na cikin gida su ma su haɗu kamar da za su hango ta wajen. A'a.
Yanzu kamar yanzu mu ba kwalliya muka yi ba. Mu kan ba mu san mun yi kyau ba.
A ni kaina na san nayi.
To amma in wani namijin ne zai ga wata mace ta yi kwalliya ya bi ta, zai iya kashe mata kuɗi, amma ba zai iya bada kuɗi ba mata shi ta kwalliya ya kalle ta ya ce ta yi kyau.
Sosai.
Me amfanin wannan?
Babu gaskiya.
To su ma maza kamata su rinka yi ma rayuwarsu adalci, suna yi ma kansu adalci. Ya kamata in ka san zaka bi wata waje, ka san tana son ta. I ba hana ka kai aure ba ko ka kai soyayya da 'yan mata, amma ka kyautata ma matarka ta cikin gida. Wadda ita ma in ta hita duk inda ta je ko za ta zagaye za a ce matar wane ce, ba wai
Cewa mata wance Amma su ne fa maza za ki ji Amira, su kansu maza suna jin kunya a nuna matansu saboda ba su gyara su.
Saboda kin san menene, ba kuɗi ke sa wai namiji ya gyara matar shi ba, zuciya ce.
A zuciya yi.
Idan ka sai ki ga mai kuɗi bai iya kashe ma matar shi kuɗi, amma ya ki ga talaka wanda rufin asiri, amma matar shi duk inda ta je, idan gidan biki ta je ta tashi sai ki ji kamshi.
Kuma ba wai dole kin gane abin da yake damu mu sai mu ce dole sai mun sa irin manyan sutura haka. Ba wai dole bane ba. Ina iya tsaya a tamfar ki 3,000 ki ɗinkin ki mai kyau, ki ga sa ɗan turaren ki, ba wai dole sai turare mai tsada ba. Wasu ba su da halin da za su saya.
To kin Sosai, balantana da rayuwar nan kyabil kawai muke ansa ko ta ina ne ba Ta ko ina ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai halin talauci kin gane da ake Ta ko ina kan.
Malam Musa.
Sista, ina wuni?
Ina gajiya, jikin?
To, jiki da sauƙi za a ci.
Baka jira can ɗin bare kenan.
Ai, ciwon ciki ke damuna da zazzaɓi.
Subhanallahi. Amma da wani irin ruwa kake amfani?
Come on, pure water ne nake sha.
A'a, ko ina kawai ka samu pure water ka kama sha.
Kowane iri sha nake.
Gaskiya kamata ka dinga duba ruwan da zaka sha sosai.
To yanzu me shawara?
An baka ji labarin wani ne park ba da ya shigo yanzu?
Salamu alaikum mutan Katsina da kewaye. Barkanku da zuwa Nipak Table Water. A kamfanin Nipak Table Water mun tanaji na'urori da suke kashe duk wani ƙwaya da ke cikin ruwa. Muna da injina da suke buga mana ruwa cikin sauri kuma cikin inganci. Muna da lafiyayyun motoci da za su kawo muku ruwa a ko'ina kuke, kuma muna da ƙwararrun direbobi da za su kawo muku ruwa a kowane lokaci kuke so. Nipak Table Water ruwa ne mai ɗanɗano ga kuma gamsarwa. Za ku iya samun mu a nambobi kamar haka. Mun gode kuma sai mun gan ku.
Tabbas, Nipak Table Water alheri kuma ga tsafta. Ni ga ne mijiyar ne, don haka na samu rawun sifin jin.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A baya mun yi magana ne akan me yasa maza ba sa ba matayensu kuɗi, suke ba 'yan matan waje. Amira, me ke kashe ma aure tukunna?
Wallahi rashin tsafta.
Tsafta kamar yaya?
Rashin tsafta, har ga mace ga ta nan.
Ga ta nan kamar yaya? Ki ana bayani Allah da za mu gani.
Ba su gyara can, ba su gyara nan. Sai ga mace ta tashi wai da safe wai tana son ta je wurin mijinta, amma ba ta yi wanka ba, ta tafi a haukace. Wai miji ya ba da kuɗin cefane. Dan girman Allah, wani in yana saurin zuciya ba yana iya tashi ya kifa maki mari ba?
Dan bashi bashin ma ya ishe shi ya ce bai da shi.
To kin gani?
Tafi sab sab sab.
Kin tafi kina rangwaɗa, kina tisisi na, mu mata an san mu da ko ta ina ki tafi kina taku kina ƙasaita. Kin ce baby. Dan abubuwan nan mana wanda sai kin yi tunanin shi. Sai ki ɗan 500 kika je ya baki, wala na ya baki 10,000 ki yana ma iya kwashe kuɗin da ke aljihun shi ya miƙa maki.
Amma mata ki ga ta
Amma ki ce baban wane.
Baban Halilu.
To ina komi, la ilaha illallah, ka gani Sai ta irin sunayen nan abin da ya kamata.
Amma lalace.
Ni kin gani nan wala ku ni aure yara na baby za su rinka cewa mijina. Ke ni wa gayu za mu rinka yi bayan za ina baban wane. Baba kaza. A ba da wallahi.
Sai ki ji makwabta yana baban kaza, amma ki ce ai gidan soyayya ne can. Eh, amma
Mun daɗe a ce mama Laila da Majnun. Haka za mu koma wallahi tallahi ni ina son soyayya. Ina son Da ana so na.
soyayya. To Amira, wani hanyoyi ne mata za su bi domin su gyara can da nan ɗin?
Ki dinga ɗan shafa turare, ɗan wankan nan su biyu, ke in ta kama su uku, ɗan safe, rana da daddare. Mijinki kafin ya ti aiki ya ganki kin yi wanka.
Ya huda nan ki barbaɗa.
Yauwa, ɗan shafa.
Ɗan gwalin nan murza.
Ɗan wannan ɗan abin da ake shafa a baki, ɗan goga shi, in bai san jan baki ne sa. He kiga kin ɗan hito daidai ɗan abubuwan Kamar yanzu kin ga miski ya kashe komi.
Kin hito ɗan abin. A ya kashe.
Duk wani ɓangare da ki ga yana ba da wani kamshi kamshi ba daidai ba, in kina amfani da miski sai ki ji komi ya dawo.
Na da sosai.
To kin gani, mata abin da ya kamata su rinƙa yi, amma mata ba su irin haka.
Ba
Ga su nan kawai ke abin ma in kina ganin wani kamar ki fashe da kuka saboda Ke wallahi Habiba, ina ba ki labari kwanakin ba da na hauna da wata mata, wai ke irin gata dai mata ke ni irin karni karni haka na ji tana yi, na ma rasa menene ita dai, ba haihuwa ba, ba shayarwa take ba.
Ki je ki ga wata gata nan dai. Kuma budurwa ce.
Budurwa, budurwa kuma ba bleaching ba. Balantana ki ce man bleaching ne yasa take wani irin karni karni, wari wari.
Na
Wallahi da mai NAPEP ya tsaya gidan mai zai sha mai, ji nike kamar indiro daga cikin NAPEP ɗin haka da rinka jan tsaki, amma matan nan bata gane.
Bata gane ba.
Kuma mutum in ka gaya mai gaskiya Kana iya
Ana iya kwaɗa miki wani. Wala ana iya kwaɗa miki wani.
Ya haɗa bala'i, yaya zan yi, wa zai hito da ni daga cikin gidan man nan? In ga komi za a ce kai ka ja. Amma dai ya kamata mata su rinka gyara jikinsu.
Gaskiya ku dinga gyara jikin ku, tsafta ita ce Komai wallahi.
ita ce addini. Saboda shi kanshi Allah yana son mace mai tsafta. Kai idan ma baka tsafta, wallahi duk ibadan wannan ibadunka ba su amsuwa. Tsafta tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cikin musulunci.
Tabbas kawai Amira, in mace bata da tsafta, wallahi komai shape ɗinki, komai kyanki, wallahi ba zai so ki ba. Amma kina da tsafta, ga shape, ga komai, ki ga ina abin ya tafi.
Ko baki da kyau.
Ko baki da kyau, ko an ci Baki kin ga Hausawa ba?
Ai kin ga tsafta? Kin ga girki, kin ga Wai ya ki in ga miki abu biyu suna cikin daga ɗaya ke, ko baki da kyau, in kina da tsafta kin iya girki, shikenan.
Kafin ma a zo batun girkin. Kin gama kashe.
Da wuya ne ki ga namiji, to in kin ga namiji ya bi wata, to dama yana da ra'ayin ya ƙara aure, ba wai dan kin ba mai wani haƙi.
Gaza waɗannan abubuwan.
To kin gani, to irin wannan abin yana sa, amma mata ga su nan ba su tsafta. Wata macen ga ta nan, wata tana da 'ya'ya, miji ya dawo yanda ya hita haka zai dawo ya ga gida ba shara ba.
Ki kaɗai ba, kin gane, hada ma tsaftar yaranki.
Suna nuna a san cewa wace ce ki.
Saboda wani zaki ga nan pampers, can wando, can takalmi, can riga.
Ga me halin sayan pampers ɗin kenan.
To wani skin ne. Wani ma duka ana nannaɗawa ana sassa maɗa.
Ba a
To dan girman Allah, in kin san mijinki bai da hali, sai ki san yanda zaki ki lallaba rayuwarki. Ya zama na kina dan tsafta, dan turaren nan ki dan murza, ki dan shafa ma yaron ki. Ko yaya aka ɗauke shi, amma wani uban sai ki ga ya dawo daga wurin aiki bai iya ɗaukan
Me yasa, Amira, za ki ga matan waje ke wannan, matan gida ba sa yi? Me ya sanya?
Wallahi
suna tunanin cewa kawai an aure su kenan, su sun gama kenan. Kin gane irin abu ba za ka yi ma mijinka gayu ba.
Rashin tunani ne ya kawo wallahi rashin tunani.
Gaskiya da
Duk yanda yake ina ji na, ina gani na yar gayu, ina gayu, ina kwalliya, wai dan ni aure in ce zan kwanta. Ai kuma gayu daga nan aka sa kafa. Ai abin da ne a waje ba komi ba ne ba, daga lokacin zan fara yin Na gaya miki ba su da sai su mai da kansu Sai kuma shiga wanda ta yi aure haihuwa ɗaya biyu ta ce ai wannan na 'yan mata ne.
To wallahi ba su gane haka ba. sun yi aure ga yara sun gama. Eh, ke na 'yan mata.
To ke 'Yan matan wa?
Abin da na bani mamaki
Kawai ki ɗau kwalliya in kika hita ko ina, ya zama na duk inda za a fafata da
Sai ki ga irin matan aure suna gudun mazajen su je wurin biki saboda za a game da 'yan mata.
To ba dole ba, sassa abin da suke aikata cikin gida ba ku kwalliya. Dole in namiji ya ga wanda take, wallahi zai ce bai wa Allah wa da namba.
Sosai.
Daga nan yake ji ana ai Amarya za ta shiga cikin gida.
Badawa za mu. Kuma ba zan hana ba.
Wallahi ko sai na ba da, to me amfani ku ne ba ku gyara ba.
Wallahi.
Ko mun je za mu gyara
maka gani cikin gidan gani ba yadda zaki da
Ba yanda zaki kuma ba zai ni ba ma lokacin da tsaya muna cacan baki da ke.
Wallahi gayu kawai malama inda Ehe.
gayu. In ina tahiya sai ta ga yana bin bayana. To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci sai mun dawo.
Refreshing, ina ta refreshing ya ki wucewa. A data yi ba ga waya ba, ba ga laptop ba. Ya ci ta wama.
To ni ma abin da ake ta fama da shi kenan.
Unit ne zan saya na NEPA. Ga data an kunna amma ba ta tafiya. Ni na rasa gane wai daga network din ne koko daga data.
To ni kaina data da nake siye ba ta yi mara lasting ba.
Wa alaikum. Ah, Alamsa.
A sannin.
Ya aiki?
Lafiya.
Ya waƙa?
Wallahi alhamdulillah.
Insha Allah.
Ina can wuraren na ji kuna magana akan kuna samun problem akan data da kuma registration na JAMB ne ko menene?
Wallahi kan data yanzu haka jiya kira biyar ne mai Yahuza mai data so uku yana turo ta ga ta kunne ba ta tafiya.
Ni kaina data ta ma ba ta yi lasting tun wanda in ba ku da labarin Umar Bojo? Umar Eh, Umar Bojo.
Umar Bojo? To.
Umar Bojo ai application ne wanda za ka iya sauke a wayanka, kowane irin waya ne. In Android gare ka za ka iya sauke shi, idan iPhone gare ka za ka iya sauke shi. Idan ka sauke shi a wayanka za ka yi rijista a ciki, za ka sayan data a sauƙaƙe. Sannan idan kana da kati za ka iya sayar da shi a can wuraren. Maybe ko ka je za ka sa ma, za ka tura katin 1000, ka tura da 2000 ma, to za ka iya sayar da shi a cikin application ɗin Umar Bojo. Ba ma wannan kaɗai ba, registration na JAMB, NECO, WAEC da sauransu za ka yi a can wuraren. Sannan subscription na DSTV, StarTimes, sannan za ka iya shi ma a nan wuraren. Sannan kuma za ka iya biyan NEPA bill a nan ciki. Don haka muka ga ya kamata a ce mun kawo mutane sauƙi. Sannan mu muna kayan mu suna da sauƙi a gane, kuma suna da quality. Don haka ya kamata a ce kun samu application ɗin nan. Dan
Shi ma za ka yi a saka mun wannan katin 200 zan sanya, gani sanya na 2000 ban yi bacci ba. Na ban yi bacci ba.
Aka ga yanzu dama ta samu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Habiba, to wai ya magana abinci?
Ita ce fa kan gaba. Dan duk wanda baki cika mai ciki da abinci mai daɗi akwai matsala a gida.
Akwai da akwai babba. Sai ki ga mace ta yi abinci ba magi ba gishiri, ke ta sa ba kayan sinadarai.
Amira,
Da an buɗe abinci ya dunkum ya dunkum.
Raba ma mata kicin kowace da take abincinta, amma ya kamata ki gyara yadda kowa zai iya ci. Kin gane abin da nake miki magana? Ba wai kawai ki zo ki abinci anyhow ba, ke kawai irin mijinki zai ci, ba wani ko mijinki zai ci, akwai daɗi a ce mijinki ya ci abinci ya yaba miki.
Kamar ki yanzu a wannan abin da ake yi. Na kin ce ma baby kin iya girki. 50% ne ko 100, na dai manta.
50%. To ai abin da na iya kenan. Idan na ce 50%, Amira, ina nufin na iya kaso kashi 50 a cikin 100.
To ai in gaya maka ko tati ka iya ma ka ta iya din nasara.
Idan ka iya dafa ɗan indomin nan, ɗan shinkafan nan da wake, jollof, taliya, duk abinci ne.
Dan abubuwan nan na sinadari, wane ne Chinese, menene mandi, kaza da kaza, duk ga su nan ana yi. Lemuka ba wai ki ta yi ma mutum soɓo kunun aya, soɓo kunun aya ba su ne ba lemuka.
Gaskiya.
Dan kankanan na abarban nan, lemun nan, duk ana caccanza su, ai blending din suke ga sun koma wani sinadari. Sai ji mai gida na cewa ina kika so wannan lemo, oda kika yi? Sai ya ce a'a baby, ba oda ni na Abin da ya kamata a rinka yi kenan.
Yanzu haka ina zuwa koyan abinci. Na haka 80 85% haka. Zan iya abinci kowane kala yanzu, alhamdulillah gaskiya.
To masha Allah, shi ka ce baby Allah ya sallame ka.
A Allah ya sallame.
Allah ya sallame ka. To Allah ya tamu mu caccashe.
Zo gida na yi.
An ga maki ni ina tunanin ma ina iya makalewa ce.
Tarewa zai a wallahi ba zan yarda ba.
Wallahi ina iya makalewa. Kin gani na ina son in ta inda na ga akwai abinci. Abinci, abinci mai daɗi, abinci.
Ta abinci.
A'a, abinci ai yayi. To kin gani wasu matan sai su yi tunanin wai suna da kyau ko suna da shape ko suna da wani abu kyale-kyale na jiki, wai shine zai sa namiji ya so su. To duk yadda ke da wannan kyale-kyalen, wallahi in baki iya girki ba, namiji sai ya nemi wata.
Yauwa, kuma wasu matan suna matsa ma mazajen su kan cewa aje a so masu shawarma, wasu su ce Chinese rice, wasu su ce wani abu. To kuma ya kamata a ce fa kun iya waɗannan abubuwan a cikin gidajen ku. Ba wai sai namiji ya je ya
To ba za ki gane wani abin tashin hankalin ba, he ki je gidan mata ki tada ta da waya haka a kicin. Da wai tana koyan girki.
Wannan ba matsala ba ne ba za
To ai ki in ga miki akwai wani girkin da za ki gani a waya, akwai wanda za ki iya koya, akwai wanda wallahi waya ba za ki taba iya koyan shi ba. In ba ka da kayan zahin ba, imana ba mu da wa'annan abubuwan, to kin gani ina magana.
Yanzu Amira, kin ga mun yi magana da ke cikin matsalolin matan aure. Mun kuma mun kawo amsoshin su. To yanzu Amira, me zai hana ni magana akan waɗanda ma ba su riga suka shiga ba?
Wato mu 'yan mata da
'Yan mata da matasa. Shin Amira, maza ne ke yaudarar mata ko mata ne ke yaudarar maza? Ni ban gane wannan.
Ni dai a nawa duka suna yaudara, amma na maza ya fi.
Gaskiya ni kin gane na an yaudare ni ba adadi a soyayya.
Habiba, kina magana wata magana ni in zan faɗe ta ina iya fashewa da kuka. Saboda ni kai ma an yaudare ni.
Me yasa mazan ke yaudarar mu? Ko mu ne muke yaudarar su? Ni da gaskiya ba.
A gaskiya maza suke yaudara mu. Ke san menene? Namiji yana da wani irin hali. Before ya fara soyayya da ke, zaki ta fara dan mashi wasa haka da tunani. Daga inda ya fara samun soyayya zai fara yana mai hankali, sai ki kira da ce "I call you back."
ki fara gane Wai me
Ko ya riƙa tura miki message yana busy, yana busy, yana busy. Ni ne.
Amma lokacin da ake soyayya
Amma lokacin da ake son ki, kafin ya fara ba da attention ɗinki 100%, sai kiga ana maki kyarin bayan minti kaɗan, "Hello, ya kike yin ci abinci?" Da kun kwana biyu ba wannan magana. Kina ma iya kiran shi ya ce miki aiki yake ko zai kira ki, kuma zai kira.
Zai kiran ki sai kike ka ƙara kira fa.
Zai To kin gani kuma yanzu matsalar da ake samu, to namiji yana maki irin haka kuma ke kina son shi na son ki. To sai Allah ya kawo maki nagari kwatsam, wanda ake ce ma late comer kenan ko? Wanda zai zo maki kawai yake aura. Shi yasa aka ce yanzu ita mace ba wanda take so take aura ba, wanda wanda ya shirya kawai shi mace take aura.
Gaskiya shi wanda yake son Sosai.
Da mace ta samu wanda ya shirya yana son ta tsakani da Allah, ta gabe da wata matsala, kawai ta auren shi To su kuma 'yan mata, abin da ya kamata shawara, abin da ya kamata mu 'yan mata mu ɗauka, daga inda namiji ya nuna yana son ki ga ya fara maki wasa da tunani.
Auren shi. Wala ki ƙyale shi, ki ma ƙyale shi, ki fita batun shi.
Duk abin da ya farko kuma yana da ƙarshe. Allah ne ya kawo shi kuma Allah zai kawo wani fi shi.
wanda ma ya
Idan kika yi tawakkali, kika ɗau ma kanki kaddara, haka Allah ya tsara.
Daman can kuma irin
Dama can ba rabanki ba ne ba. Duk abin da kaga baka same shi a rayuwarka ba, to Allah dama ba zai rubuta maka shi ba cikin lauhil mahfuz. Idan Allah ya kaddara, wallahi sai ya ne.
yayin auren nan ko ana
Wallahi in Allah ya tsara mashi sai kin aure maza 20, sai kin aure, sai kin shiga kin hito, sai kin shiga kin hito. To kin gani mu mata wannan abin da ya kamata mu rinka yi kenan. Mu rinka sa ma zuciyar mu haƙuri.
Salama.
Dan mutum ya zo ya tafi, ki sa Allah ne ya kawo shi kuma Allah zai kawo wani. Dama kafin shi wasu sun zo.
Wasu sun zo kuma sun tafi kuma.
Kuma da wata shawara da 'yan mata ya kamata su ɗauka, duk namijin da zaki ga kun daɗe yana da abin da zai aure ki, aiki ne yana yi, sana'a ne yana yi, yana da mahallin da zai kar ki tsaya milon dating da shi.
Abin da kin ki sa
Yaudara ki zai yi.
Suke fakewa da shi.
A'a.
Kin ce mutum ya fito sai ce ai bai da sana'ar yi. To bai da sana'ar yi ya zo ya sami.
To me yasa ya ce miki tunda ke an san ke mace ce kuma
To ya zo ya kai mace soyayya ya kara gaba, ba ya zo ba ne ba dan ki aure. Ni a tunanina idan za a yi soyayya da mace da namiji, ana yin ta ne dan kawai ku yi aure.
Sosai mana.
Ba wai dan kawai kin gani ina son ki ba ko na burge ki saboda wasu abubuwa naki ba. To amma mazan yanzu totally saboda wannan abin suke zuwa wurin mace.
Kuma Abin da 'yan mata ya kamata su fara tunani a kai, namiji in kin san yana son ki, yana aiki, yana sana'a, yana da abubuwa komi na rayuwa wanda zai iya riƙe ki, ce mashi gidan ku.
kawai na ga wani abu da yake ya burge. Ke ma tun farko kanki kake fara kama mara aiki.
Ki ce mashi an ce gidan Wallahi idan bai san ki, idan ba da gaske yake son ya zai ba zai dawo ba.
da mara aiki. Ai kin san Kake fara kama wanda bai da aikin yi.
A to dama wa ake ki? Ai abu ni Allah na tuba.
Ai mutum ya zo
kana karatu, kana karatu, ni ka zo ka ce zaka aure ni, to mi za mu ci?
Karatun za ku ci maybe.
Ina tunani to yadda yanzu ma gwamnati komi ya lalace, aikin ma ba samun shi ake yi ba.
To amma
zama za mu ta yi mu ta inna lillahi.
Me yasa suke fakewa da karatu? Me yasa ba za su yi sana'a ba? Ni ban ce dole sai na aure mai digiri ba. Ba da digirin mi dafa ta za mu wuce. Amma in kana da sana'ar ka yau, ka za ka iya bani cin safe, cin dare, sutura, komai abubuwan da nake so a rayuwa.
Sosai. To kina abin da matasa ba su girman kai.
Gaskiya rawanin
Girman kai, sai ki ga namiji yana tunanin ya je yayi digiri ko ya karatu ba zai iya yin ƙaramar sana'a ba.
Su suna riƙe da
Ka tai ka yi abu kaɗan, in Allah ya sa maka albarka, ba inda sana'ar nan ba za ta je ba. Za ka yi tunani su masu kuɗin da suke
Da ni yanzu a zamanin da ake ciki ko na fi son auren ɗan kasuwa, Amira. Magana ba wai ta albashi ya zo ba duk wata.
Wannan
Duk wata na ce in na ce bai ban kuɗin wani abu wani ai albashi.
Amma Ke kin san duk yawanci masu aikin gwamnatin nan, wallahi kafin wata in ba babban mutum ba ne ba, bashi sun taru, kuɗi ya fi albashi.
Amma ɗan kasuwa ba. An yi albashin bashin ake biya.
To kin ga
Ce bai bani kuɗin wani abu, bai bari sai an yi albashi. Ako ɗan kasuwa ko yin ce bai bani kuɗin samu at least wanda bani da yawa ba zai bani kaɗan.
Ko yaya ɗan kasuwa yana To kin ga To su kuma mata babu da wannan tunanin.
Kaɗan shine kuma mai yawa. Babu.
Ita mace idan ta rufewa ke tana son namiji, ba ta duba wane ne shi ko mene ne shi. Kawai ita za ta ji tana son shi. To mu kin ga inda ake cutar mu kenan. Ya kamata kuma menene ita mace idan ke ka fara soyayya da mutum, kin san yana da aiki, yana da abin da zai yi. Wala ka kitsa kina bata maka lokaci, ce mai ya turo.
Mu kuma mata yanzu ko sai mu ce wai kin san abin da muke so ga namiji, mu samu namiji irin mai kyau haka, kin gane, mai kuɗi, mai wane ne.
Kin bani kuma.
Yanzu ba a haka.
Ai idan ana cikin bai. To an tsaya ki ko yaya aure namiji mai kyau, kina cikin tashin hankali.
Gaskiya kin yan mata ma kin Yan mata ma kin bani so za.
Ga hawaye. Ai ga maki da ake cewa mace kar ta taba wayan namiji ko, to shi namiji mai kyau ko baki taba wayan shi ba, bakin ciki siya.
Za ki gani baki taba.
Kuna iya fita ke da shi, mace ta gan shi ta je ta tare shi ta ce tana.
Kuma ba yadda.
Yanzu yan mata ba su da kunya, in gaya maki.
Da kunya.
Kina namiji ma yana tsaye shi da matar shi, wallahi tallahi mace tana iya tare shi ta ce ya bata number.
Yau sosai ai ku gana dalla maki mari.
Ai jina jina za a yi wurin. Na ya miki ga da shayi.
Wallahi da Allah Ina tare da miji na arshin kunya ta yi.
Wallahi tallahi.
Amma fa za a iya. Amma fa ni kuma in da kama fa na gani zan iya zuwa.
Sosai. Sosai in gaya maki da za ki ga 'yan mata da kuma shiga haƙƙin matan aure da 'yan mata ke yi. Ita mace idan tana soyayya da namiji wanda ta san yana da mata, ka ta rinka shiga haƙƙin shi. Akwai lokacin da ya kamata ki bashi. In ya
fito faruwa ni Amira, kawai in gaya miki irin na kira shi da daddare. Ni kin san na san kira da daddare ba kyau a mijin aure, kin gane?
In yi ba ya kira ki ba.
Lokacin ai lokacin bai kure ba. Ban san ban tunanin ya shiga gida ba. Ina ɗauka sai na ji muryarta. Sai na ji ya anshi wai. Daga baya sai ya ƙara kira na, wai dan Allah dan Annabi in ci ni wannan ɗin shi ce, sakatariyar shi ce, wai ta wurin aiki na kira zan tambayi wasu files ne waye waye. Na ce mishi kai ba namiji ba ne ba. In dai har ba za ka iya gaya ma matarka cewa za ka iya, ai ba idan ita kaɗai ka aure.
Ba dan ita aka yi.
Eh, ba
Ki gani kamar ni ina da wani irin abu, ita mace kowace tana da kishi, ni ina da kishi, amma ni ina tunanin in dai mijina na son ya ƙara aure, wallahi ba wasu zan ba shi goyon baya 100% ya ce ya ƙara aure.
Ba ya ƙara Saboda ni ba hana Kowa iya Allah shi ya
Da ya ce mu bala'i. Wannan sai nawa ya ce ya kwaso mu HIV da ciwon sanyi, mu zo mu rasa yadda za mu.
Wallahi.
Ai ƙara ka te ka nemo wadda ka san i auren ya ku te ku yi test mu zauna sai mu fara bugawa.
Ki shigo cikin gidan ne mu da za mu
Da kuma matan auren da ba su da tunani, da wannan abin rashin tunani ne, wai namiji wai yana da budurwa yana son ta, wai a daga kiranta zan kashe ki, ki kashe gohe na yanka ki sai ne maki wadda
Sai ni ba shigo da wuƙa ta yanka ki. Sai na yanka juna.
To ki ga wannan abin yana sa mata ba su da hankali kenan. Ya kamata a ce su sani suke yi, su san abin da ya kamata. In namiji na so ki san kake irin ki nuna mashi kishin nan. Akwai ta mata da na ji labarin ta kwanan nan, mijinta yana da kuɗi, mai kuɗi ne, mai kuɗi sosai, ya ce zai ƙara aure. Da ya zo ya gaya mata zai ƙara aure, bata nuna mai irin ta ji zafin abin ba, ta yi accepting kuma ta ba shi ƙwarin gwiwa 100%. Sai ya ji daɗin wannan. In gaya miki duk abin da ya kasan ake canzawa na morewar rayuwa ya canza da ya canza mata. Bayan ya canza mata, ya biya mata kuɗi ta titi umara. Wallahi da ta je gaban Ka'aba ta dafa ɗakin Allah, ta ce Allah na roƙe ka, idan yarinyar nan da mijina zai aure ba alkhairi ba ce ba, Allah kaka bari ta shigo. Idan ka san za ta shigo ne ta tarwatsa rayuwarmu da farin cikin mu, Allah kaka baya. Wallahi tana makan ya kira ta ya ce auren nan ya fasu.
To kin ga ikon.
Tashin hankali ba shine solution ba.
Addu'a ce kawai ka sa Allah.
Kira idan kika ji namijin kina neman mace, kai ma Allah kukan ki, shi kadai ne zai miki magani.
Sosai.
Duk wata kawa da in gidan zaki faɗi ma ba solution mai, kika kai ma Allah, idan alkhairi ce Ki mutu kuma ta aure shi.
Wata ce baki shawarar banza da auren ki ya mutu. Wallahi.
Sosai.
Sosai.
To kin gani, amma in ka kai ma Allah kukan ki, Allah zai amsa.
Mutane kamata a
Idan alkhairi ce za ta shigo, idan ba alkhairi ba ce ba, tun daga lokacin za ta ga komi ya tsaya, komi za ta ga ya tsaya cak. To mu kuma mata ba mu da wannan
To Amira, gashi wace shawara zaki ba ma 'yan mata?
To 'yan mata, mu ƙara haƙuri.
Lokaci na
Kuma 'yan maza ku ƙara haƙuri. Kake tunanin wai kin daɗe biki aure ba, wai auren ne bai zo ba, zai zo. Shi aure in ga maki lokaci ne, da mutuwa da aure da haihuwa duka na Allah ne, Allah kaɗai yake ba da su.
Kuma ni shawara
Idan lokacin ne komi zai faru.
Shawarar da zan ba da a nan, karki damu da wasu. Kin san yanzu gwagwannin nan suke ja mana, sai ce ah da an ganki ke Ai me yasa baki aure har yanzu?
Kin
Kin ganki kin zama wani abu.
Aure.
Wannan ya dame ki aure.
To Duka shekarar mu nawa?
Wallahi.
Duka shekarar mu nawa?
Yaushe aka fara?
Duka yaushe aka fara? Yanzu fa aka fara wasa. Yaushe aka daura tukunyar? Ballantana ma ta fasa har a sauke ta.
Wallahi da saki ki damu da wannan.
To kin
Aure lokaci ne, komai lokaci ne kike gani a rayuwa.
To in lokacin da ka sa maranka da kuma iyayenmu su ma ina ba su shawara, kake zaton wai kina da iya. Wai lokacin auren ne bai bata, yau ya zo, wane ya zo, gobe ya zo, haƙuri zami. Idan aure ya zo lokaci sai
An mutum ya zo kawai dan an gaji da ke, ana so a aure da ke, kawai a aura maki mutumin da bai dace.
Mutumin To Wallahi wata
ana haka ba bincike ba. kuma ki je ki jawo gidan kuma ba da za a yi da ke dole.
Wata tana ma iya kashe shi. In ga maki, ki raba. Idan mace ba ta san namiji ko wallahi ba ta so shi, kuma namiji idan bai san mace, duk yanda suka yi aure, mu'amalar su yau da gobe, jibi Ita kuma mace tana da wata irin zuciya, idan ta tsani namiji ta tsane shi har ba ta san shi ne.
sai ta sa ta fara san shi. Ta tsane shi
To kin gani, wannan bakin cikin zai iya sa ta je ta zuba mai maganin bera cin abinci ya ci ya Waye asara?
ko mutu. A iyayen shi.
To in aka ji wata ya laifi, iyayenta ai su suka yi mata auren dole, da sun yi haƙuri sun bata na garin zai zo wanda za ta aura ta zauna lafiya.
Ba shine ba ko dan a ga namiji na da kuɗi iyaye a rikice ke ki aure shi zaki huta. Eh, huta ina?
Ki take wahala dai tunda ba ki tunda ban san shi, drama za a ta buga cikin gidan, in ga kuma iyaye a ta bala'i. To da kuma shawara, akwai wata shawara da nake so in ba 'yan mata, dan Allah ku daina ciku. Wallahi ciku ku daina yin shi. Saboda wallahi kwanan nan wani aure ya mutu.
Saboda
Habiba ya ce shi yarinya yanda yake son ta ko ina nan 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 ko ina can.
Komai ya yi jin
aka aure. To kin ga na kirki ne, tunda shi bai taba ma irin ya bibiye ta ba, ballanta na yaya lamarin yake, sai da aka aure da aka yi ta washe garin an kai ta, ya ce ta shirya kasu ta gida na zuwa, ya ce wallahi kun san in aka dafa abinci, irin in aka dafa abinci aka kawo maka kaci ba daɗi, irin ba gishirin nan, ya zaka yi shi salab? Ya ce to haka take one.
One ce.
One.
Za'i.
Ya ce ma iyayenta san yadda za su yi su ta dawo yadda ya ganta. Shi dai wallahi ba zai zauna ba. Kuma ya rantse da girman Allah ya an biya shi kuɗi. To ku daina ciku.
Gaskiya ku daina ciko ƴan mata, ku daina.
Iyayen da kuke komi zai zo daidai da ikon Allah.
Wallahi. Zai zo daidai.
Namiji in yana son ki da gaske, ba wai wannan cikon ke janyo shi ba.
Wallahi.
Ita soyayya a cikin zuciya take, idan yana son ki yana son ki.
In kuma bai san
Kuma in kika ce ciko zaki, ana son ku yi auren da zai zama har ƙarshe, har abada. Rabuwa ba za ta shigo ba.
Ko masu cikon gashi. Kisa akwai maza mayu masu son gashi.
Sai shiga gashi haƙu.
Sai an zo a ga gashin kwange ne yanzu za ku kenan.
Haka fa zaki ta ganin in gaya miki, to yanzu in gaya maki. Har idan nan zaki ga mace ana sassaka wa'innan idanuwa wasu kala kala. Dan abin nan ne, wani wando ne ake saida shi a kasuwa. Kiga mace ta tafi a can a can.
Ta tafi
sai an kai ta can ainihin gidan miji. Miji zai bada wannan result din, shi zai faɗi komi.
Shi zai faɗi komai.
Shi zai faɗi komi. In yana da haƙuri ya zauna da ita, in bai da haƙuri sai ya maida ta gidan iyayenta.
Wasu fa iyayen sun san abin da yayan suke magana cikon na fa sun sani ba.
Ku gaya ma 'ya'yanku gaskiya, wallahi su koma su zauna yanda suke. Wannan cikin ke da wani magani za ki ga wai ana sha ana ƙiba. Ki ga mace ta yi fo.
Kumatu kumatu yake sa wani ai ba wai kumatu jikinki daban kamar wani kai wuska
Na ɗage ta yi karatu.
Wuska kamar
Idan kika kwantar da hankalinki, abinci in kina cin abinci mai kyau, wallahi dan fruit ɗin nan kina sha, skin ɗinki sai yana Kina ɗan sha, amma ki ga mutum yayi fum, yayi ƙiba.
dan ta nan na zamani. Fuska kamar
To ni kai na mace wannan abin zai ja shi da kwana 2 kin daina amfani da shi, zaki sace ki koma.
Kawai kike yi.
Sai a ta tashin hankali cikin gida, a ta gumurzu, in gaya maki he bala'i ya gittu.
To Amira, Allah dai ya kyauta.
Amin Habiba, amin.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Rayuwar mu a yau, wanda a cikin muka tsakuro muku ɗaya daga cikin abubuwan da muka shirya mai suna Sirrin Soyayya. Kasance da mu a wani makon in Allah ya kai mu, tare da ni Habiba Kyana.
Ni dai suna na Amira Nabara. Kar ku manta ku following din accounts ina @AmiraNabara TikTok, Amira Nabara @AmiraNabara Instagram, @AmiraNabara Snapchat. Idan akwai mai buƙatar wata shawara ko magana da zai yana iya mamu dropping a nan. Idan baka samu halin yi a nan ba, kana iya yin dropping a YouTube channel ɗin wato Manyan Gobe TV.
To masu kallon mu, kasance da mu a wani shiri na gaban Allah ya kai mu. Mun gode.
Ma'asalam.